Ya mana komai, ba abin da muka nema tattare da shi muka rasa. Ya ji da mu. Ya nuna iya kulawarsa a kan.
To masu bibiyan mu, a ci gaba da kawo muku abin da yake faruwa akan rasuwar marigayi El Ma'az. To wannan wadda ta fara magana tana kuka ita ce amaryar shi, sai kuma wannan wadda kuke gani take so ta yi kuka ita ce uwar gidan shi, sai wannan sunanta Fatima, wannan yarinya ita ce babbar 'yar shi. To mun zanta da su, sun bayyana mana magana da suka yi da shi ta ƙarshe da kuma irin kyautatawa da yake musu.
Mama, a iya cewa ke ce uwar gida, za ki iya tuna magana da kuka yi ta ƙarshe da shi da kuma abin da ya faru?
Ya kira ni a waya yake ce min yana jin yunwa, bai karya ba yau gaba ɗaya. Sai na ce mishi ka nema abinci mana, ya ce zai je ya nema abinci ya ci. Muka dai wasa da dariyan mu, shine na ƙarshe.
Me za ki fi tuna da shi wanda za ki fi yin mashi addu'a saboda kyautatawa shi da halayen shi masu kyau?
Ai abubuwa da yawa.
Allah ya gafarta mishi. Allah ya mishi rahama, halin shi na ya bi shi. Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. Allah ya saka mishi da aljanna firdaus. Ya mana komai, ba abin da muka nema tattare da shi muka rasa. Ya ji da mu. Ya nuna iya kulawarsa a kan.
Ya kike da shi?
Mahaifina ne.
Wani abu kuka yi da shi na ƙarshe wanda za ki iya tunawa?
Ya kira ni a waya, na ɗauka, ya sai ya ce min yau ba na burge ki ne, sai na ce kana burge ni. Shi ne ya ce to shikenan, yanzu za mu yi ƙwallo, in muka gama ƙwallon zan kira ki. Shikenan. Shikenan, ƙwallon da ya gama bai kira ni ba. Shikenan.
Wani addu'a za ki mashi da kuma abubuwan da za ki riƙa tunawa na shi ne yanayin yadda yake yawan tunawa da ke?
Zan mishi addu'a Allah ya kai haske shi. Ya yafe mishi kuɗakuɗan shi kuma Allah ya ji ƙanshi. Addu'o'in da zan iya mai kenan.
Fatan mu a nan Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi. Idan kuka ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka wakana a gurin zaman zana'idar marigayi El Ma'az.